Maƙiya zaman lafiyar ƙasar Nijar ne kaɗai ke farin ciki da takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kafa mata. Idan aka yi duba da yin la'akari da cewa ƙasar Nijar dai ta ɗauko wata turba ta ci gaba. Sai dai kuma a ƙarƙarin da wato masana ke yi ko kuma za a iya cewa ƙasashen yammacin Afirka da ma Turawan yamma wanda za a iya cewa suke haɗa kai da ƙungiyar ta ECOWAS domin dai daƙile farin cikin 'yan ƙasar ta Nijar. Wannan dai wani wuri ne matatan ruwa wacce wato gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum a lokacin da yake kan mulki ta fara ginawa. Amma a yanzu dawowar sojoji da kuma suka kifar da gwamnatin Bazoum ɗin, kuma sojojin ba su yi ƙasa a gwiwa ba domin ci gaba da wannan aiki. Sai dai kuma har yanzu babban abin da yake ci ma ƙasar ta Nijar tuwo a ƙwarya shine yadda takunkumin ƙasar Faransa da kuma wato ƙungiyar ta ECOWAS da ta saka mata da sauran ƙasashen Afirka ke ci gaba da damun al'amura da kuma ci gaba da kuma tattalin arzikin ƙasar ta Nijar. Har ma dai masana da yin sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin cewa wannan takunkumi wani abu ne wanda za a iya cewa babu adalci a batun sashi. Yanzu haka dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma siyasa na ci gaba da tsokaci dangane da takunkumin na ƙasar ta Faransa da kuma ECOWAS. In dai ba ku manta ba, ƙungiyar ta ECOWAS ita ce ta fara hura wutar wannan rikici tun bayan da gwamnatin wato soji ta karɓi ƙasa daga hannun shugaba Muhammad Bazoum, ake ci gaba da samun taɓurza a tsakani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan sharhi da muke kawo muku kan al'amura da kuma ci gaban ƙasar Nijar da kuma abubuwan da ke faruwa tsakaninta da ƙungiyar ECOWAS da ma ƙasar ta Faransa mai rajin cewa tana taimaka ma ƙasar ta Nijar ne. Sai dai kuma a gefe ɗaya fakaice Turawan na yin amfani da irin waɗannan ƙasashen Afirka domin din cimma wasu buƙatun nasu. Ƙasar ta Nijar dai ta kasance wuri ne tsibiri wanda yake da matuƙar arziki na ƙarƙashin ƙasa, abin da ya shafi uranium da kuma dinare da sauran abubuwa da dama. Sai dai kuma za a iya cewa tuni Turawan ke ci gaba da yin katutu ga wannan arziki na ƙasar ta Nijar. Inda ba kuma ta ba tun bayan da aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, ƙasar ta Faransa ke shige da fice domin dai ganin cewa an dawo da Muhammad Bazoum ɗin. Kuma a kwana-kwanan nan an ga yadda takaddama ta barke tsakanin sojojin Nijar ɗin da kuma 'yan ƙasa da wato ƙungiyar ta wato ECOWAS da kuma wato sojojin ƙasar ta Faransa wanda suka ƙi ficewa daga ƙasar ta Nijar har yanzu. Yanzu haka kuma dai jakadan ƙasar Faransa ɗin a Nijar an yi iyayi kuma ya fita ya ƙi fita daga ƙasar. Wannan dai na ɗaya daga cikin wata 'yar manuniya da ke nuni da yadda su Turawan ƙasashen Afirka ɗin ko kuma Turawan yamma ke ƙara amfana da ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasar Nijar da za a iya cewa ta kasance a ƙarƙashin renon Faransa. A wannan gaba kuma da ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma wato ƙasar Burkina Faso da Mali da kuma wato Gini suka fara kaucewa ko kuma suka fara kuɓuta daga wato wannan mulkin mallaka, a yayin da ƙasar Nijar ta biyo baya, kuma sai ga ƙasar Gabon ita ma an sake samun irin wannan kifar da gwamnati. Wannan abin za a iya cewa dai an ga akwai lauje a cikin naɗi. Yanzu haka dai wato shugaba Mahamadou Issoufou ya yi Allah wadai da kuma ƙoƙarin Faransa da take yi na yaƙar ƙasar ta Nijar da kuma ƙaƙaba mata takunkumi ko kuma nuna ƙarfin soji a kanta. Ana dai zargin sojojin ƙasar na Faransa da fakewa da ƙasashe irin su Algeria domin yin amfani da tsibirinsu da kuma ƙasar Benin. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙasar Nijar dai ta daɗe da sanar yanke alaƙa tsakaninta da ƙasar Benin sakamakon wani zargi da ke nuni da cewa wato ƙasar ta Faransa za ta iya amfani da wani tsibiri na yankin ƙasar Benin domin dai afka mata. Sai dai kuma masana na ƙara nazari kan wancan batu, inda suke tsammanin cewa Faransa dai na neman wato matsugunni ne a yankunan ƙasar ta Benin, kuma tana so ta jibge sojojinta a nan ne sakamakon sabanin da ta samu da sojojin ƙasar na Nijar. Kuma ba zai yiwu ba ita ƙasar ta Faransa ta fice daga waɗannan yankuna gaba ɗaya, domin kuwa tana ikirarin cewa har yanzu tana da wani haƙƙin mallaka da waɗannan ƙasashe. Wannan shine ma babban dalilin da ƙasar ta Faransa ta ƙi ba su 'yancin kansu. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku dangane da irin wannan salon mulki da ƙasar Faransa ke yi ma ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da wasu sauran ƙasashen da suka shafi yankin Sahel. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku, sai mun sake haɗuwa da ku a labaranmu na gaba wanda muke ƙara tattaunawa.